Iya ‘yan uwa, ku taho mu je Birnin Kudu, zuwa ga Shaihu Abubakar Birnin Kudu, masanin kitabu gami da sunnar Ahmadu, masanin aƙida mai kira kan gaskiya. Dakta fitaccen malami a gwagwarmaya da ya samu shaidar jami'ar Islamiyya, ga kyan hali da zama da kowa lafiya, fatan mu Allah daɗa wa dakta juriya. Tafsir na Alƙur'ani zai kawo mana da dukan bayani har da sharhi zai
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah ta'ala da ya sare mana haɗuwa a wannan masallaci, masallacin Galadanci a Birnin Kudu a jihar Jigawa, a wannan maraice na Juma'a a 14, a 17 ga watan Ramadan a shekara ta 1447 na lissafin hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shine a shida ko? Na 6 ga watan uku a shekara ta 2026 a lissafin miladiyya. A zamanmu na 14 kenan a karatun Suratu Al-Ma'ida daga littafin Taisirul Karim Rahman min tafsiri Kalamil Mannan na Malam Abdurrahman ibn Nasir ibn Sa'idi rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. يقول الله تبارك وتعالى: اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. الله تعالى yake cewa al-yawma, a yau ɗin nan, uhilla lakum at-tayyibat, an halatta muku abubuwa masu tsarki, masu daɗi, masu amfani ga jiki da hankali, wanda ba sa cutarwa. Wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum, kuma abincin waɗanda aka baiwa littafi gabaninku, abincinsu halal ne a gare ku. Abincinsu nan ana nufin yankansu, yankansu, domin kamar da malam zai zo ya bayyana mana, ba tamliki ake nufi, idafar abin zuwa gare su ba ana nufin mallaka ba ne, yawwa, ana nufin makhtassu bihi, abinda suka keɓanta da shi. Wannan ko shine zaba'ih, ba wani abu ba. Abinda suka ajiye wanda kuka yi musharaka da ku da su duk kuna ci, wannan ba za a ce nasu ba, naku ne da ku da su. Yawwa, haka misali ba za a ce a 'ya'yan itacen gonarsu ba, tunda kuma 'ya'yan itacen ku ya halatta. Yawwa, haka nan ba za a ce a gero da dawarsu wanda yake rumbunsu ba, ba shi ake nufi ba, tunda da gero da dawar ku kuma duk ya halatta. Haka abinda ake nufi abinda yake bance su, wannan ko shine abinda suka yanka. Yawwa, to don haka zaba'i su ake nufi. Abinda yawa wa ta'amukum, kuma abincinku, hillul lahum, ya halatta a gare su, ya halatta su ci naku, ya halatta ku ci nasu. Wal muhsanatu minal mu'minati, da ‘ya'ya waɗanda ba bayi ba kuma kamammu wanda suka kame kansu. Kamammu nan ba ana nufin waɗanda aka ribata a yaƙi ba, ma'ana waɗanda suka kame ba sa zinace-zinace.
'Ya'ya nan abin da ake nufi waɗanda ba bayi ba a wannan siyaki. Ana fahimta? Yawwa. Mata muminai shine wal muhsanatu minal mu'minati, ‘ya'ya waɗanda ba bayi ba to sun halatta ku aura. Yawwa, wannan kamar abin da ka sani ne ana nanata maka. Yawwa, ya halatta mutum ya auri ya wadda ba baiwa ba. Yawwa, hakanan wal muhsanatu minal ladina utul kitab, da waɗanda suke ‘ya'ya daga cikin Ahlul kitabi, ma'ana waɗanda ba bayi ba daga cikin Ahlul kitabi, su ma ya halatta a aure su. Yawwa, wal muhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum, wanda aka ba su littafi gabaninku, idza ataytumuhunna ujurahunna, in kun ba su sadakin su, muhsinina, ku din kuna masu katange kanku. Wannan muhsinin ba na matan ba ne. Yawwa, suratul nisa an ce muhsanatin ghayra musafihatin, to wannan shine ake zancen su matan su zama kamammu, katangaggu, kuma ba masu yin zina ba. To nan kuma ku din kuma ku zama kamammu, kada ku riƙa zinace zinace, shine ghayra musafihina. A gani sai wannan duk muzakkar. Yawwa, wanda ba masu aikata zinace zinace ba, wala muttakhidhi akhdan, ko ba masu riƙe abokai ba, ma wanda masu riƙe mistress, wanda zai riƙe kawa, yawwa, girlfriend, shi ake nufi da akhdan a nan. Yawwa, wanda ba matarka ba a riƙe ana wata alaka marar kyau. To duk waɗannan abubuwan kar ku zama haka ku ɗin. Sai Allah ta'ala ce wa man yakfur bil imani faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Duk wanda ya kafirce da imani, ya yi rejecting imani, ya ƙi karɓar imani da Allah, da imani da abin da Allah ya wajabta a yi imani da shi, faqad habita amaluhu, to aikinsa duk ya ɓaci. Wannan nassi ne akan duk wanda ya ridda, yana musulmi ya yi imani sai ya kafirce da imani, faqad habita amaluhu, to aikinsa ya ɓaci. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, ran kiyama yana cikin tababbu masu hasara, saboda zai dawwama a wutar jahannama. Allah ya tsare mu daga kafirci, daga kafirta. Allah kuma ya tsare mu daga duk abin da zai kai mu zuwa ga barin imani. Wannan aya ta ɗauki hukunce-hukunce da yawa. Malam ya bayanin su, za mu zo mu ji. Babba daga ciki Nana ta mana zancen halatta abin da yake a mai tsarki, kuma mun riga mun san mai ake nufi da mai tsarki, shine duk abin da yake fihi naf'un aw ladhatun ko ghayra darrin bil badani aw al aqli. Yawwa, duk abin da yake mai amfani kuma ko wanda yake yana da daɗi a baki, sannan kuma baya cutarwa ga jikin mutum, baya cutarwa ga hankalin mutum. Yawwa, ƙarƙashin wannan da abubuwan da suke kishiyar haka to sun fada cikin abin da yake a khaba'ith, wato za su zama me? Za su zama haramu. Yawwa, da haka bai halatta mutum ya yi amfani da duk wani abu da zai cutar da shi a jikinsa ko a hankalinsa ba, ko da abin da zai yi a jikin nasa shine canza masa siffa da halitta, ya bakanta masa baki, ya bakanta masa hannaye saboda shaye-shayen. Ga kamar taba, ai tana cikin abin da taban, an ce taba, na san ku yanzu a zamanin yanzu kun canza. A mu lokacin da muke in ce taba sigari kawai ake yi. Yawwa, sai yau shekara 4 kawai ko 5, wani saurayi yana tambaya akan sigari, na gaya masa, ai yana, na ce wannan bakin naka ko anya lafiya? Sai ce wallahi sigari kawai nake, ba na shan taba. Na ce Me tabar, me sigari? Na ɗauka duk abu ɗaya ne. Sai ce, a malam, yanzu ai in aka ce taba ana nufin wiwi, in aka ce sigari kuma ita ce dai wannan cigarette. Na ce to wannan sabon ilimi ne a gona, bai fi shekara 5 ba na san wannan. Shi yasa na yi mamaki jiya da kuke tambaya akan moringa nan, wallahi ban taɓa ji ba in ba ni kawai na ɗauka moringa abin nan zogale ake yi. To ashe wai abin ma wai har ya shahara. Na yi takaici sosai kuma na ƙara tuntuɓa, yasa na ce wannan maganar magana da take daidai akan karantarwar addini shine wannan abun haramun ne. Yawwa, ya kamata ko ya wajaba masu tsotsar wannan abun ko sa shi a asuwaki ko sai da shi da dilin da shi su daina. Yawwa, tunda yana jawo abin da ake kira futur. Futur shine idan annashuwa ce wa mutum yawa ta raba shi da senses ɗinsa da fahimtarsa. Yawwa, ma'ana tana intoxicating mutum, tana bugarwa. Kuma har an ambaci cewa idan mutum bai taɓa zuƙa ba ko bai taɓa hambuɗa ba ko bai taɓa zuƙa ta hanci ba, an ce duk ana yi ko? Yawwa, ko ƙaƙƙarfar sansanawa. To duka wani idan bai saba ba an ce yanzu nan sai ya faɗi, musamman aka ce idan jikinsa ma yana da raunin jini. To kaga ko wannan ko ba komai wannan sunan abun mai cutarwa. Yawwa, duk abin da zai sa ka faɗi to ba shi da amfani. Fa innahu mudirrun lil badan, a nan wurin yana cutar da jiki ko ba cutar da jiki? Don haka ya fita daga cikin at-tayyibat ko bai fita ba? Haka in ka riƙe wannan definition ɗin mai ake nufi da at-tayyibat, to duk abin da yake kishiyarsa shikenan ya zama khabith kuma yana cikin al-khaba'ith al-muharrama. Ne don haka da Allah ku yi ƙoƙari ku ɗauki abin da yake shine daidai da hankali da addini, a daina amfani da wannan abu. Abin takaici wai a ce wai har ma ana kiran abin wai tabar 'yan izala. Wannan abin ya ɓata min rai matuƙa sosai, ba abin dariya ba ne. Yau kuma wallahi ban taɓa jin wannan abu ba duk ban da jiya. Ban san dalili ba ko ya aka yi abin ne bai koro kan yadda zan san da shi ba. Ƙwarai da gaske, don Allah ku yaƙi abin, kuma wanda suke yi a faɗakar da su. Muddin akwai wannan cutarwar a ciki to bai halatta ba. Kuma duk abin da zai kai ka zuwa ga addiction, wato ka kasa rabuwa da shi, shine ma'anan addiction. Ya kama maka jiki har ka ji wani lokaci baka da lafiya in baka sha ba, to ka binciki kanka, ka dole ne ka je ka bincike me amfanin wannan abu, wani abu yake sa ka. Yanzu su waɗanda suke sha ɗin me amfani, ka tambaye su me suke ji in sun sha, za su ce maka wannan ɗan haka hakan da za su ji, ko ba haka ba ne? Ko ba me kace? Zion. Haka ake kiransa Zion. Zion ba yana ba na Zionism ba, amma ko Shine futur ga Larabci, sunansa kenan, shine ake kira futur. Intoxication ne, nau'i ne na intoxication, na maye. Maye ne. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata mana yawa duk ma askara qaliluhu fa kathiruhu mai haram. Yawa, dan haka duk abin da yake sa maye to haramun ne. Na'am. Dole wani content, wani abun ne ake hadawa da garin zogalen ne hakika ko yaji. Ba wanda suke, kowa zai ce yana jin kunya ya faɗi kansa ko da suka san abun, wa yake hulɗa da abun ya gaya mana. To a saurara, kaga dai tunda dai a saurara da Allah, ɗayan biyu ne, Da sa maye da ita wannan cutarwar, ko cutarwar aka samu ba maye, to haramun ce. An fahimci abin? Yawwa, da haka ba abu ne da za a ce ana jin daɗinsa ko ana morewa idan an yi ba, ba shi da wani amfani. Yawwa, cikin binciken da ne na haka, don Allah jama'a a daina sha kuma a daina kiranta da wancan suna. Allah ta'ala ya tsare. Ba matsala cikin abin da dama wani ya yi tambaya ko akan wannan ɗin, to ga takardar ku. Amma da Allah duk wanda yake da wani abu da bai yarda da shi bai daga hannu ya mana bayani. An fahimta? Yawwa, ko zai kare ko zai kawo hujjoji na cewa wannan abun shari'a ce ta yarda da shi ko yana da wani amfani ko ga wata hujja da ta tsare shi. Kar a je a yawo a gari a ce an haramta abin da aka saba da shi kuma ba dalili. Yawwa, mun faɗi dalilin mu rashin amfaninsa bal cutarwarsa a jiki. Eh, na'am, wa alaikum. Na'am na'am. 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 Me ya haɗa shi? Malamai ne suke sha ko ai shi malami zai sha abu kaman taba? Allah dai kyauta. Wallahi ya jama'a, da Allah ku saurara, saurara, ba hira za a yi ba da Allah, zancen a nan yake. Mu mun sani a arewacin Najeriya ana tun kuɗo mana abubuwa dewa da za su cutar da mu. To yana da kyau don Allah mu zama masu hankali. Abinda ake nufi da mu abubuwa ne na sharri iri-iri, ba komai ya zo mana za mu karɓe shi ba. Yawwa, duk abin da zai cutar da mu to mu yaƙe shi, mu yaƙi tallata shi, masu sai da shi a kama su a ƙwace, su daina cutar da mutane a cikin jama'a. Wannan shine babban abin da yake yawa jaba, irin yadda ake hana sai da ƙwayoyi a kemis kemis, to wannan abin shi ma sai a zuba masa ido, saboda addiction yana da hatsari. Yawwa, ko me aka ce ka saba da shi sai ka ga cewa zai fidda kai daga yanayinka da hayyacinka. Waya ya ga hannu. Na'am, alaikum salam.
Malam, wannan abu yana buƙatar a ƙara bincike sosai a kai.
Na'am.
Saboda kowa wasu suna amfani da ita da wani siga, akwai masu cewa tana musu maganin Maganin asma.
Maganin me? Asma.
Eh, wasu kuma tana musu maganin asma.
Ai in dai akwai cuta a cikinsa, tsaya ka ji, in dai akwai cuta to ba za a yi amfani da abin da yake zai cutar da mutum ba. Yawwa, yawwa. Na? Yawwa, abinci ko a ina ake yi, suwaye suke yi, kuma da me da me ake haɗawa a cikinta. Kai mana wannan bincike. Na ɗora maka ka binciko da me da me ake sawa a cikinta ka kawo mana. Yawwa, amma yanzu mu tsaya akan tunda tana cutarwa ga jiki da hankali to haramun ce. Yawwa, in ya tabbata zancen maye to haramci ya ƙara tabbata. Da haka a nisance ta kawai haramun ne. Yawwa. Wannan abin da yake faɗi a menene hukuncin cin doki da kuma kulle. Cin doki, nassin hadisi ya zo a mazhabar Malikiya ba a cin doki, amma a sauran mazhabobi kuma da hadisai da suka zo, akwai hadisin Anas kuru-kuru akan cewa suna tafiya kuma sun yanka doki sun ci. Yawwa, kuma a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ba wannan na san akwai shekara da kuka yi ta rikici akan wannan ko mu ba ma nan a ƙasar, har aka kwantar da shi aka yanka aka ci dan a nuna mutane ya halatta a wasu wurare. To wannan dai zancensa kenan. Mage kuma tana cikin zinabin zi mikhlabin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta. Naha Annabi sallallahu alaihi wasallam an kulli dhi makhlabin min at-tayr wa kulli dhi nabin min as-siba'. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana cin duk abin da yake da akaifa daga cikin tsuntsaye, yawa, Da kuma duk abin da yake da wato fiƙa ta haƙori daga cikin wato dabbobin namin daji irin su zaki da damusa da sauransu. To kare da mage duk suna ciki, don haka ba a cin naman mage. An ce yanzu akwai masu kwakwalewa magen mutane suna cinyewa ko? Allah ya kyauta. A sannan ce kuma malam, me hukuncin wanda suka ƙi yin azumi wai sai sun ga wata da idansu? A wannan ai ba mun gama da wannan zancen, yana cikin jahilai ne, ba hujja ce da su ba. Galibi dama masu ƙin ɗaukar azumi sai sun gani da idansu, ba wai suna da wata hujja ba ne ta karatu, jahilci ne. Babu wata hujja da masu irin wannan ra'ayi suke sai jahilci. Allah ya tsare. To mu je cikin abin da malam ya rubuta a wannan aya wajen fassararta. Yace karrara ta'ala ihlal at-tayyibat li bayani al-imtinan. Allah ta'ala ya maimaita halatta abubuwa masu tsarki don bayanin wato ni'imomi da lissafa wato alherai da yawa bayansa, shine imtinani, gorantawa, ya lissafa ya ambata, mun muku kaza, mun muku kaza. Kun ga Allah ta'ala da ya halitta kuma ya halatta mana komai mai amfani da shi, shine yake gaya mana cewa an halatta muku duk abu mai daɗi ku je ku ci, duk abu mai tsarki, duk abin da yake baya cutarwa. Da'watan lil ibadi ila shukrihi, wannan yana kira ne zuwa ga bayinsa dan su gode masa, wal ikthari min dhikrihi, kuma su yawaita ambatan Allah, haythu abaha lahum ma tad'uhumul hajatu ilayhi, domin kuwa Allah ta'ala ya halatta musu duk abin da buƙatar su takan kira su zuwa gare shi, abin da suke buƙata. Kana zaune a jeji ko kana zaune a cikin gari, zaka ga abin da kake sha'awa, to an halatta maka komai sai abin da shari'a ta haramta. Haka in ka samu abin da shari'a bata haramta ba, to kai amfani da kayanka, ko ba a faɗi sunansa a shari'ar ba. Wa yahsulu lahum al-intifa'u bihi min at-tayyibat, da kuma abin da zai samar musu ko ya samu su amfana da shi, yawwa, na daga duk abubuwan da suke masu daɗi, masu tsarki, waɗanda ba sa cutarwa. Ya nanata wannan. Sannan ya atsafi ya ce wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum. Kunga da an yi atsafin kawai ba a ce ma hillul lakum ba, ko za a iya ɗora shi akan uhilla, al-yawma uhilla lakum, amma sai aka nanata saboda ƙarfafa zancen dan kada wasu su zo su kyamaci abin su ce su ba su yadda ba. Yawwa, wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum, da abincin ko yankan waɗanda aka baiwa littafi a shi ma ya halatta a gare ku. Mana ya ce ai zaba'ihul Yahudi wan nasara halalul lakum, yankan yahudu da yankan nasara halal ne a gare ku. Yawwa, ya ma'asharal muslimin, ya ku musulmi, duna baqil kuffari, amma fa banda sauran kafirai. Kun gani? Domin su ma yahudu da nasara kafirai ne, ko? Yawwa, yau a hukunci duk wanda ba musulmi ba kafiri ne. Domin dama mai ma'anar kafirci wanda ya ƙi yadda da abin da Allah ya wajabta a yadda da shi, ya ƙi yadda da Allah, ya ƙi yadda ya bauta masa shi kaɗai, yana haɗa shi da wani, ko kuma ya ƙi yadda da annabin da Allah ya aiko na ƙarshe, shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Haka duk wanda ya ƙi yadda da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kafiri ne. Ma'anar kafiri shine wanda ya rejecting abu, ya ƙi karɓa. Yawwa, kamar da kullum muke faɗi, wajibi kai ma musulmi ka zama kafiri ne da yahudanci, kafiri ne da kiristanci, kafiri ne da duk wani addini da ba musulunci ba. An gane? Yawwa, da haka mu ma dangane da yahudu mu kafirai ne. Mun kafirce wa yahudanci, mun kafirce wa kiristanci, mun kafirce wa addinin Hindu da duk wannan wajibinka ne kuma ka kafirce. An gane? Yawwa. Allah ta'ala ya faɗa, la ikraha fi din.
Ko sai ce me kuma? Qad tabayyana rushdu min al-ghayy faman yakfur bit-taguti wa yu'min billahi. Da haka wajibinka an takuna kafiran bit-taguti. At-tagut kullu ma yu'badu min dunillah. Duk abin da ake bauta wanda ba Allah ba, to wajibinka kai din ka zama kafiri gare shi. An gane? Da haka lafazin kafircin ba wani abu ne in dai dangane da musulmi da wanda ba musulmi ba ne, ma'anarsa wanda ya ƙi karɓar abu ya rejecting ɗinsa. To da Yahudu da Kirista da Hindu da duk masu bautawa wani wanda suke wani addini ba musulunci ba, hukuncinsu dukkansu kafirai ne. An gane? To amma kafiran sun kasu kashi biyu. Akwai mushrikai waɗanda ba sa bautawa Allah samsam, ba su yadda da shi ba, masu bautawa gumaka da kuma abun da suka ga damar su bautawa. Ko akwai kuma waɗanda aka taɓa baiwa littafi, su ne al-Yahud da Nasara, su an ba su littafi. To waɗannan ana kiransu ahalil kitabi, kuma saboda wato wata karramawa ko tuna musu ni'imar da Allah ta'ala ya taɓe musu a cikin Alƙur'ani yana kiransu ya ahlal kitabi, ya ku waɗanda aka baiwa littafi. Ba wai saboda ba kafirai ba ne, kamar yadda zaka ji wasu a zamanin yanzu suke faɗi. Abin takaici, wasu daga cikin malaman Al-Azhar, ana cewa Al-Azhar Sharif, amma ka samu malamai yanzu a cikin su akwai wasu zaka ga su fito kuru-kuru su ce wai ba za a ce wa Yahudu da Nasara kafirai ba, wai tunda Allah ya kira su Ahlul kitabi. To ai su ne dai waɗanda Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Ko Allah ne wannan hukunci, laqad kafara, wanda ya ce kaza ya kudirci kaza to ya kafirta. Nassin Qur'ani ne. Yawwa. Amma kiransu Ahlul kitabi as a sign of respect, cewa su tuna an taɓa ba su littafi. To tunda an taɓa ba ku littafi, to ga wani littafin ma an bai wani annabin bayan naku da aka ba shi. Shine ba baƙon abu ba ne magana akan revelation. Kun taɓa jin an saukar da littafi, tunda ga Annabi Musa ya zo da Attaura, ga Annabi Isa ya zo da Injila. Ai da bambanci ka tuntuɓi wanda yake bautawa wata bishiya a jeji, shi bai san da wani littafi ana saukarwa ba, ko bai san da wani annabi ba. Haka nan mai bautawa gumaka iri-iri, mai bautawa ɓeraye da tattasai da tumatir da albasa, duk waɗannan masu bautar waɗannan abubuwan, ai kaga waɗannan tantagariyar mushrikai sunansu, ba ruwansu da zancen littafin sama. Yawwa, to amma Attaura an saukar wa Annabi Musa kuma ya kawo wa Banu Isra'ila. Yawwa, sun yi imani da ita, wasu daga cikinsu sun bi shi, wasu sun kafirce, sun rayu da shi, sun rayu da annabawan da suka biyo bayansa, har aka zo kan Annabi Isa. Su dai Yahudan, tunda Annabi Isa ma yana cikin Yahudawan, a jinsinsa ba Yahude ne, ma'ana yana cikin Jews, yawwa, ta ɓangaren nasaba, yawwa. Amma da ya zo da abin da Allah ya aiko shi na Injila, sai suka ƙaryata shi, suka ce masa matsafi, suka ce masa ɗan zina, suka kafirta shi, kuma suka kama shi, suka yi da'awar cewa sun kashe shi, sun gicciye shi, har aka ƙirƙiri zancen cross. Allah ta'ala ba mu labari mu a Ƙur'ani ta hanyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa ba su kashe shi ba, ba kuma su gicciye shi ba. An gane? Yawwa, don haka batattu ne kuma kafirai, amma Allah ya halatta mana mu ci yankansu saboda wannan respect na cewa sun san Allah guda ɗaya. An gane? Da in ka duba a littattafan Yahudu, gun Yahudawa suna kafirta Kiristoci, bal in suka yi amfani da sunan mushiriki to Kirista suke nufi. Yawwa, saboda sun ce Kiristoci suna bauta wa ɗan adam, tunda hakika kuma haka ne, tunda suna bauta wa Annabi Isa, ko sun mai da shi Allah. Yawwa, musamman zamani yanzu ma da suka abubuwan da ganganci sun daina ma kiran Allah sosai, kawai sai komai Jesus, in the name of Jesus, komai Jesus. Sun ɗauka da gaske Allah ne. Jesus ko ba Allah ba ne. Jesus bawan Allah ne, annabin Allah ne, manzan Allah ne. Yawwa, Allah ta'ala ne ya halicce shi, kuma mutum ne mai daraja, mai girma. Wajibi musulmi ya yi imani da Jesus.
Ko? Yawwa, yana cikin abun mamaki ga Kiristoci da suke da tsabar ƙiyayya ga addinin Musulunci fiye da ta Yahudu ma, ta wani gun in ka ganta. Wato, tsananin aƙidar ƙiyayya ta yi yawa, tare da cewa ba wanda yake kusa da su ɗin, babu wani mai addinin da ya yarda da Annabi Isa yake girmama shi in ba Musulmi ba. Yahudawa ba su yarda da shi ba, sun kafirta shi, sun ce masa ɗan zina. Kaga ba su yarda da shi ba, ko? Mushrikai ko ba ruwansu da shi. Don haka babu wasu mutane da suka yi tarayya da Kiristoci a girmama Annabi Isa, Jesus, sai Musulmi. Ko wannan ya isa ai ya sa Kiristoci su sassautawa adawa da gabar da suke wa Musulmi. A gun Bayahude, shi Jesus a gun Bayahude, kun ji kalmar da suka faɗa. Kafiri ne, ɗan zina ne, ba annabi ba ne. Haka suka faɗa. Sun ce uwarsa kuma karuwa ce. Wannan ita ce fa aƙidar Bayahude. Amma abin mamaki yanzu Kirista ya fi son Bayahude akan Musulmi. Bayahude fa ya kashe ma Allah. Eh? Ko ba haka ba ne? Eh, su haka suke ɗauki, tunda sun ɗauki Annabi Isan Allah. Akwai abin mamaki. Har nake ganin wani nan yana cewa the most stupid thing a rayuwa shine mutum ya yadda an kashe Allahnsa. Kai da in ka tashi neman taimako za ka je gun wanda zai baka kariya. To yanzu in an kashe ma Allah kuma gun wa za ka roƙa ya kare ka? Ka zama ba ka da abin da za ka roƙa. Wallahi akwai mamaki, ka ga mutum professor a ilimi da meye, amma ya riƙi addinin Kirista. Wai shi ya yarda mutum, Annabi Isa mutum, wai shi ne Allah. Kuma gashi, ga kuma aƙidunsu, aƙidu ne da, kamar da nake ambatawa, the more they explain, the more you don't understand, and the more it becomes clear that they themselves do not understand. Haka addinin Kirista yake. Suna bayanin ba ka ganewa, kuma za ka fahimci su kansu ba su gane mai suke bayani. Babu wani Kirista a duniya da zai iya maka bayani reasoning akan hankali yadda za ka gane addinin nan nasu, cewa Allah guda ɗaya ne, amma kuma shi ne Uba, shi ne Ɗa, shi ne Ruhi Mai Tsarki. A ce maka ɗaya a haɗa da ɗaya a haɗa da wata ɗayar, sai a ce wai equals to kuma 1, maimakon a ce equals to 3. Duk duniya ba a taɓa wannan rashin hankali ba. Babu wani mathematician ko simple logic da zai karɓi wannan abu. Allah dai kyauta.
Malam, suna bayani akan Trinity ɗin nan kamar kwai.
Na'am. Duk misalai ne, wai kamar kwai da wane ne a cikinsa akwai farin, akwai kirshin, akwai ɓawo, amma duk sunansa kwai. Na? Eh, kwan ma huɗu ne. Misalan, wato duk ba abin da zai kama hankali. Allah dai kyauta. Wato dai a za ka yi mamaki yadda mutum zai ɗauki wanda za a zo a gicciye shi, kuma a ce Allah ne wai an masa laifi. Waye laifin? Annabi Adam da ya ci wannan ɗan itace. Kun san fikirar abin nan, salvation, ko tunanin the thought of salvation da suke faɗa, zunubin ɗan Adam, ɗan Adam duk mai zunubi ne, saboda Annabi Adam an ce kar ya ci wannan ɗan itace kuma ya ci. Yawwa, macijiya kamar da suke faɗa a Bible ta ziga shi ya yi kaza da kaza, da shaiɗan ɗin shi ne suka mai da shi macijiya a Bible. To kuma da ya ci wannan abun ya zama mai zunubi. To menene zai kankare zunubin ɗan Adam baki ɗaya? Wa shi ne shi Ubangiji ya rasa abin da zai yi wa mutane ya kankare musu laifin, sai ya ɗauko ɗansa da ya haifa, sai ya kawo shi, sai ya ba da izini a gicciye shi, ko kuma shi ya shigo jikin ɗan ya bayyana kamar shi ne shi, kamar shi ne ɗan, ko Sai ya hau wannan abin, sai a gicciye shi, kuma sai a kashe shi. Kaga in an yadda da na farko, to an kashe masa ɗa saboda tausayin sauran jama'a, bayan ko ɗan nan ba shi ya laifi ba. Ko ba ka ba, wanda ya laifin sauran jama'an ne. Ko wanne irin Ubangiji ne da yake da afuwa? Shine Ar-Rahmanir Rahim fa. In ya ce, "Ya jama'a, tunda dai an tausaya muku, kuje duk an yafe muku," ko ba sai riƙe ɗansa ba? Allah ta'ala ya kiyaye. Ta'ala Allahu an qaulihim. To amma sai ya kawo ɗan ya sa aka kashe shi, ko kuma a ƙauli na biyu shine ya shiga jikin ɗan aka kashe. To kun ga an kashe Allah. Wai amma ya tashi bayan kwana 3. A kwana ukun nan waye riƙe duniya? To wannan fa shine Christianity ba. Amma duk a damu mutane da shi, ana tallan abin da baseless, illogical, ba a taba illogical addini irin Christianity ba. Wala akwai mamaki. Allah ta'ala da ya shiryar da su, ya sa su dawo kan hanya. Amma yanzu gashi nan sun tattaru za su yaƙi duniya. Kai ka ɗauka kuma ba wani abu, kamar da wani malami yake cewa, saboda they have failed intelligently su yaƙi addinin Musulunci. Yawwa, ma'ana ta hanyar tattaunawa da debate, Musulunci ya fi ƙarfin dukkan addinan duniya. Allah ta'ala ne yake fito da mutanen da za su yi wannan aikin lokaci-lokaci. Kai wani ba ka da tsammanin yana da wani amfani, sai aka gan shi yana wannan aikin, saboda addinin na Allah ne. Addinin na Allah ne. Allah ta'ala yana fidda ‘yan baiwa a cikin waɗanda ya halitta su baiwa wannan addinin kariya ta inda ba ka tsammani. Haka shi yasa kullum muke faɗawa ‘yan uwa masu da'awa, kowa ya nemi ladansa ta hanyar yin ikhlasi da yin abin da Allah ya hore masa a iya kwanakinsa. Ko yana nan ko baya nan, addinin nan Allah zai kare shi. Ba wani wanda ya isa ya ce shi shine sunna ko shine duk in ka taba shi ka taba sunna, ka taba Musulunci, ka taba Qur'ani, ka taba hadisi, ka taba tauhidi. Babu wani dan wannan dan adam ne. Yawwa, kowa ya ƙoƙarin sa, ka samu ladanka, ka tafi gun Allah. In ka yi da ikhlasi zaka ga sakamako, ka shiga aljanna. Yawwa, baka yi da ikhlasi ba kuma muna fata Allah ya yi maka mai sauƙi. Yawwa, amma tsakani da Allah, addinin Musulunci ba abin da za mu zo mu tada hankali akan wani abu ne, mu yi abin da za mu iya, mu bar wa Allah kayansa. Amma Turawan nan da Americans in particular da Yahudu sun rasa yadda za su yi da addinin Musulunci. Abin da ya dame su shine a kowace ƙasa musulunta ake yi. Yanzu tun 2000, na taɓa baku labari, 2006, lokacin da nake rubutu na akan Yahudu. A watan daga 2006, daga watan January zuwa watan June kawai, mutum 40 suka musulunta a cikin Isra'ila. Amma duk ba a jin labari. A wata 6 mutum 40. To kuma yanzu abin sai karuwa yake. Tunda aka yi fitintunin nan na America 2001 da sauransu, sai ka ga mutanen sun bazama suna neman ilimi. Su da yake Allah hore musu wani irin abu, suna da wato abin nan ƙarfin justification, da kuma in sun karanta abu sun yadda da shi, to suna tsayawa a ra'ayinsu. Eh, ba irin mu ba ne, ai haka ai haka. Wallahi mu muna da matsala fa. Eh, mu muna da matsala. Allah dai ya yafe mana, amma alhamdulillah Allah ya sa an haife mu musulmai. Yawwa, amma su shi yasa kaga in suka fahimci addinin sun fi mu ƙoƙari, saboda da gaske suke yi, ba da wasa suke yi ba. Bincike za su yi, wai wannan Islam ɗin da aka ce ya zo ya yaƙe mu, yana so ya kashe mu, me ya zo da shi ne? Sai su bincike, sai su karanta. Shi yasa yanzu hankalinsu ya tashi, suke so content ɗin AI dangane da abubuwan Musulunci, suna nan sun ba da project za su caccanza su, su ɓaɓɓata information ɗin yadda ba zai yi amfani yadda ya kamata ba. Zai maimakon ya shiryar da mutane sai ya ɓatar da su.
Kuma duk wannan wahala ce suke yi. Musulunci ba yadda za ka yi da shi. Wallahi ba magana ce ta bigotry ba, ta mutum kawai yana san abin da yake shine addininsa. Da sun san musulunci da sun hutar da kansu. An daɗe ana yi tun da ya zo ake yaƙarsa, amma ci gaba yake yi. Babbar matsala ita ce musulmin su sake shi. Yawwa, musulmin su sake shi, ko a gurɓata musu shi, su riƙa yin abubuwan da ba su ne musuluncin ba, bidi'o'i da shirka da sauransu. Amma ana bari ana komowa kan daidai, to za ga insha Allah ta'ala Allah ya ƙarfafi addinin musulunci kuma ya tsaya da ƙafarsa. To sun gwada irin waɗannan abubuwa cewa a tattauna da musulunci a rubuce, a tattauna da shi a baki, duk ya gagara, an kasa cin nasara in dai ta hanyar ilimi ne. To shi yasa suka koma wannan hanyoyin, a ƙulla yaƙe-yaƙe, a jefa mana gaba tsakanin ƙabilunmu, kar mu zauna lafiya, a yi creating ƙungiyoyi, a bazo musu ‘yan bazata ga sunan suna ta zuwa, a ɗauke su su je Egypt su koyi Larabci, ko sai su dawo suna karanta Bible da Larabci, saboda mutanen ƙauye sai su ji Larabci su ɗauka ƙur'ani ne. Yau sai a ba su Jesus, wai an ba su Jesus. Kuma su kansu ba su san Jesus ɗin ba, ba su san komai ba. Addini ne Allah da ya kyauta, wanda yake ba a gina shi akan adalci ba, a gina shi tunda suka baiwa Rumawa kansu, Rumawa suka gurbata musu addini, suka bar addinin da Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya zo da shi. To amma duk da haka an halatta cin namansu. Mun gane wannan abu? Yawwa. Duk da wannan abun kuma wata magana da ta fara yaɗuwa wasu shekaru a baya cewa sai wanda yake wai jinsin Banu Isra'ila su kadai su ne waɗanda wannan hukuncin halaccin cin yanka ya shafa, wai banda Kiristocin zamanin yanzu. Wannan magana ba haka take ba. Magana ce ta aƙida. Duk wanda ya bi su a aƙida to yana cikin ahlul kitabi. An gane? Kowace irin kabila ce. Yawwa, tunda lokacin da Allah ta'ala ya saukar da wannan, ai akwai yahu abin nan Kiristocin da ba Banu Isra'ila ba, wanda Larabawa ne, Larabawan Najran, ai zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna ne, har suna zuwa gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alaysa kadhalik? Yawwa, to kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓe su a matsayin Kiristoci. Sannan Kiristoci Qibtawa ko su Muqayqis daga Egypt, ai su ma ba Banu Isra'ila ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓe su a matsayin Kiristoci, har ya aika musu sako, suka aiko masa kyauta. Duk an yi wannan. Don haka Ahlul kitabi ana nufin duk wanda ya kudirci aqidar Yahudu, ba Yahude ne shi a tadayyunan, ko kuma Kirista ne shi tadayyunan, wato yana addinin Kirista ko yana addinin Judaism. To waɗannan mutane in sun yanka abu ya halatta a ciyan kansu. An gane? Yawwa, sai dai idan kamar da malam zai zo bayyana mana, kaji sun yi amfani da sunan wani abu wanda ba Allah ba, ko kuma sun kashe ko sun yanke, sun filla kan, ko sun makure, sun suffocating ɗinsa, sun shaƙe abu, sun fusge kan, ko sun jefa shi a ruwan zafi, sun yi abin da ba a shar'anci ko musulmi ne ya yi ba za a ci ba, to ba za a ci ba. An fahimta? Yawwa. Mu karanta. Yace wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum, ay dhaba'ihul yahudi wan nasara halalul lakum ya ma'sharal muslimin duna baqil kuffar, banda sauran kafirai, fa inna dhaba'ihahum, to su yankansu, la tahillu lil muslimin, bai halatta ga musulmi ba. Wadhalika, wannan kuwa, li'anna ahlal kitabi, domin su Ahlul kitabi, yantasibuna ila al-anbiya'i wal kutubi, suna danganta kansu zuwa ga annabawa da kuma littattafai. Wa qad ittafaqa ar-rusulu kulluhum, manzanni sun haɗu dukkaninsu, ala tahrimi adh-dhabhi li ghayri Allah. Yawwa, in dai zaka bi karantarwar annabawa, to duk annabawa sun haɗu akan haramcin a yanka wani abu ba dan Allah ba ko da sunan wani wanda ba Allah ba. In ku haka ne, kaga kenan A Yahudanci abin da yake daidai shine a yanka da sunan Allah. A Kiristanci abin da yake daidai shine a yanka da sunan Allah. An gane abu? Wannan al'aslu haka ake ɗaukar su. Yawwa. Li'annahu shirkun. Duk annabawa sun yarda da cewa kar a wato haramun ne a yanka wani abu domin wani wanda ba Allah ba, domin ko shirka ne. Fal yahudu wan nasara yatadayyanuna, don haka Kiristoci da Yahudawa addininsu shine tahrimi dhabhi li ghairi Allah, yawwa, haramcin wato yanka ga wani wanda ba Allah ba. Mun san kun san bambancin azabhu li ghairi Allah da kuma a dhikru ismi ghairi Allah, ko? Yawwa, ambatan ko yankan ya zama asali ba dan Allah ba, an yi shi ne domin gunki, don girmama shi, don karrama shi, don ibada ta gumaka. Wannan shine azabu li ghairillah. Yawwa, shi kuma yanka ayi ba da sunan Allah ba, shi kuma wannan daban. To dukkanin su wajibi ne a same su kafin halaccin a cin abin da za a ci. Yawwa, kar a ci wani abu da aka yi shi domin wani wanda ba Allah ba, dole ya zama dan Allah aka yi. Yace falidhalika, dan haka ubihat dhaba'ihuhum duna ghairihim, shi yasa aka halatta cin yankansu banda wasunsu. والدليل على أن المراد بطعامهم ذبائحهم, dalili da ke nuna cewa abin da ake nufi da ta'ami, kun ga ai lafazin ta'am Allah ya ce, yawwa, to dalilin da yasa aka ce zaba'ihu ake nufi yanka, anna ta'ama alladhi laysa min adh-dhaba'ihi, shine cewa duk abincin da ba yanka ba, kal hububi kaman hatsi, wathimari da 'ya'yan itace, laysa li ahli alkitabi fihi khususiyatun. Su ahli alkitabi ba su da khususiyya, ma'ana ba su keɓanta da shi cewa geran ahli alkitabi ko dawar ahli alkitabi ko yawwa geran waɗanda ba Ahlul kitabi ba, ai babu wannan ko, gero gero ne, dawa dawa ce, masara masara ce, ta kowa da kowa. Yawwa, bal yubahu dalika, ya halatta wannan, walau kana min ta'ami ghairihim, wannan koda abincin wasu banda ba su ba ne, in dai abinci ne koda na mutanen Hindu ne ko mushrikai, in dai gero ne da dawa da sauransu, to wannan dama ba shi ake zance ba. An fahimci abin? Ya halatta a ci. Wa aidan, kun ga kenan ashe me ake nufi da ta'amuhum shine abin da suka yanka. Wa aidan, kuma sannan har yanzu, fa innahu adafa ta'ama ilayhim, ya raba abincin ya dangana shi zuwa gare su. Fadalla zalika ala annahu kana ta'aman bisababi dhabhihim. Yau tunda ya ce abincin su, to wannan ya nuna ashe kenan ya zama abinci ne saboda yankansu da suka yanka. Yauwa, wala yuqalu, kar a ce inna zalika litamliki, wannan ta'amuhum din ana nufin tamliki, mallaka ne, abin da suka mallaka a gidansu suka ajiye. An gane? Wa annal murada at-ta'amu alladhi yamlikun, wai abin da ake nufi kenan abincin da suka mallaka. A to ba haka ake nufi. Ma'ana kun ga in aka ce abincin da suka mallaka, to da geran da suka mallaka da 'ya'yan itacen da suka mallaka duk sun shiga ciki. An gane? To ba haka ake nufi ba. Yawwa, don haka ta'am nan ba ana nufin abin da ba su da abin da suke da khususiyya da shi ba. Ai abin da suke da khususiyya da shi shi ake nufi, ma'ana zaba'i. Ba ana nufin abin da kowa da kowa ya yi ishtiraki da su ba, kamar hatsi da sauransu. Abu na biyu, ta'amuhum da aka dangana zuwa gare su ba mallaka ake nufi ba, ana nufin abin da sara ta'aman lahum lima fihi min zaba'ihi. Yawwa, abin da ya zama abinci gare su saboda abin da ke ciki na abin yanka da suka yanka. An gane nan gurin? Yawwa. Yace li anna hada la yubahu ala wajhi al-ghasb, ko wannan domin abin da yake na mallakar su ba a mallakar sa ta ɓangaren ƙwace, ma'ana bai halatta a kwata ba tunda mallakar su ne, ko? Yawwa, don haka ba za a ce wa ta'amukum hillul lahum sai ku je ku ɗauka ba.
Kun fahimci abin? Yawwa, domin in ka fahimci haka kenan duk abin da yake nasu zaka iya zuwa ka ɗauko, to ba haka ake nufi. Yawwa, wala minal muslimi, ko da wasu, ko daga wasu musulmi. Don haka wa ta'amukum, to yanzu kun gane wannan zance. To don haka abincin Ahlul kitabi ya halatta ga musulmi. Dan an ce abinci shine ake nufin mene? Da ba'i, abin da suka yanka. Wannan kuma malamai suna ambata a idan mutum ya je ko garinsu su Ahlul kitabi, ba a ɗora masa nauyin sai ya tambaya waye yanka wannan kuma da wanne suna aka yanka. An gane? Yawwa, ya halatta ka ci abincinsu in sun kawo maka, sai dai idan su da bakinsu suka ce wannan kare ne, wannan doki, ai wannan jaki ne misali, ko wannan kaza ne, wannan kaza, daga cikin abubuwan da shari'a bata baka dama ka ci. An fahimci abu? In su suka faɗa da bakinsu ko suka ce an sa alade a ciki ko makamancin wannan, to sai ka tsabtace kanka, ba za ka ci. Amma in ba su faɗa ba, to ya halatta ka ci abinci. Sai idan ka ji ka kyamace shi saboda wani dalili, wannan shikenan sai ka ci abin da zuciyarka ta kwanta da shi, amma ba saboda haramci ba. An fahimci abin? Kuma sannan ba ka tambaya ka ce to da sunan Allah kuka yanka ko da sunan Jesus, duk wannan kar ka tambaya. Yawwa, tunda Allah ya yi itlaki ya bar shi, to kai ma ka bar shi. Akwai halin da zaka iya shiga na matsala wadda tambayar za ta ja maka matsala. Yawwa, zaka iya cin abincinka ka ƙoshi ba mushe ba, gyararre da aka gyara, baka sanya aka yi shi ba, ko ba haka ba ne? Yawwa, kuma Allah ta'ala ba zai kama ka da laifi ba. Eh, wannan yana nuna, yana tuna maka wani abu da ba ke magana, wani ƙarin bayani ne a taimaka mana da shi ko a shiru. Yawa, wani abu na tuna daga cikin abin da za ka ga abin takaici wanda ba musulmi ba suna yi, musamman masu harkar ƙiyayya ga musulunci, sai su yi wani abu da zai cutar da musulunci, ko a lulluɓo ƙur'ani, ko a sa shi a jikin atamfa, ko a rubuta ƙur'ani a ƙasan takalmi, ko a sa wani abu cikin banɗaki ko makamancin wannan su, ko a sa muku wani abu a cikin abinci wanda yake haramun ne ku ci, da niyyar cewa ai dai komai tsiyar ku dai kun ci haram. To su abin da ba su sani ba, shi musulmi yana yin laifi ne in ya san abu, ko ba haka ba ne? In aka rubuta Qur'ani a ƙasan takalmi sai ka taka kai ta tafiya da shi, kai baka sani ba, ko Allah ba zai kama ka da cewa ka kafurta ka wulaƙanta littafin Allah ba. Amma ran da ka buɗe ka gani, to shikenan sai ka daina amfani da shi. An fahimta? To su ba su san wannan ba, su sun ɗauka ka yin wannan kawai zai sa musulmi ɓacin rai da baƙin ciki. Allah ba zai kama mu da shi ba, bayan Allah da kun yi haƙuri kun daina. Yawwa, Allah zai kama mu da laifin abin da muka san akwai shi kuma muka ci gaba da shi. To haka nan abin da za a ci, dan an yi mugunta, an sa maka alade, an yi kaza, an yi kaza, wannan duk su suka bata lokacin su. Ka ci baka sani ba, Allah ya yafi. Baka ma yi laifin ba, ballantana a ce ka nemi afuwa, saboda baka san meye ba. Yawwa, wallahi addinin musulunci shine addinin Allah, shine addinin rahama, shine addinin tausayi, shine addinin da ya dace da fitra, da logic, da hankali, da zaman lafiya, da adalci. Kana gaba da shi kuma kila shine sababin tsirarka. Mutum nawa suke gaba da musulunci, sai kuma su zo su yi bincike sai ka ga su musulunta. Fasto fasto nawa nawa suke kyamar addinin musulunci, suna sha'awar su kashe musulmi, sai Allah ya ba su dama sai su karanta wani abu, shi abun ma haka ne. Shi kenan lokaci guda sai mutum ya zo ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Rahama ce daga Allah. Mutum nawa suka kyamaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa kuma suka zo suka musulunta. Abdullahi abin nan Amr ibn al-As me ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Yace kafin ya musulunta wallahi babu fuskar da ya tsana ya gani irin ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kafin ya musulunta duk duniya ba abin da ya tsana ya gani irin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace amma wallahi da ya musulunta, ya ce baya iya kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda kunyarsa da kwarjininsa. Yace ba zai iya bari ya hada, ya ce har ya mutu bai hada ido da Annabi sallallahu alaihi wasallama, idansa ya shiga cikin idansa ba saboda jin kwarjinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me ya juya shi? Imani. Don haka sai sa mu din ake son mu zama masu sauƙin hali da tallan addinin nan. Dan Allah, in sun mana rashin adalci, sun zage mu, sun ci mutunci, mu kuma mu fito da hujjojin addinin mu yadda yake gaskiya. Su yi zagi, kai kuma ka gaya musu gaskiya, kuma cikin natsuwa. Za ka ina jin takaicin waɗanda nake gani a Facebook suna zage-zage in an musu zagi. In aka yi haƙuri, wallahi ka kawo musu hujjoji da tattaunawa ta hankali, kuma ka bugo abubuwa dalilai. Dalilai dama ba za su karɓi na ƙur'ani ba, kawo musu abin da zai kantarin abin da suke tunani cikin natsuwa, ba zagin uwa, ba zagin uba, ba zagin ƙabila, ba cutarwa. Sai ka ga in dai mutum yana da hankali, Allah ta'ala sai ba shi natsuwa, kuma sai ya ce bari ya je ya bincike. Mu dai matsalar mu ne, wato 'yan Afirka, setup ɗin ƙwaƙwalwar mu, wato kai ka ɗauka akwai wani bambanci. Wato Allah dai ya kyauta. Ba duka kake samun mutane in wannan gabar ta cika su duk wani alheri ba sa kallonsa. Amma duk da haka wallahi lamarin yin Allah ne, lamarin yin Allah ne. Wasu masu tsananin gabar Allah ya fi kama su, sai su dawo kuma su shirya. Da haka mai musu fatan shirya, kuma mai zauna da su lafiya, duk da suna kyamar mu suna meye, to mu yi zaman alheri da su wajen ilmantar da su abin da yake shine daidai, ba tashin hankali ba, ba faɗa ba. An fahimci abu? Na? Lokaci ya ƙare? Gaba ɗaya? Ai mun gama dama ko? To sai mu tashi inda ya ce wa ta'amukum ayyuhal muslimuna hillul lahum, ko? Yawwa. Abincinku kuma ya halatta gare su. Nan ne inda za mu tashi in Allah ta'ala ya kai mu a darasin gobe. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.